إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه ما فاز إلا أهل التقوى. فالله أكرمنا بهذا الأمر العظيم، حيث قال سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، الآية. وقال أيضا: إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم، الآية. فأوصي نفسي وإخواني المؤمنين، من أراد الهدى والرشاد في الدنيا والآخرة أن يتحلى بهذه الشعيرة العظيمة، وأن يجاهد الهوى بقدر الإمكان، فأشد الجهاد جهاد الهوى، وما أكرم المرء إلا بالتقوى. عباد الله، فقد قال الله لنبينا صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما، الآية. أيها المسلمون، من رحمة الله بعباده أنه أرسل إليهم رسله مبشرين ومنذرين، وأنزل على بعضهم كتبه. ومن فضل الله على هذه الأمة أن بعث فيهم خير رسله وخاتم أنبيائه وأفضل خلقه سيد ولد آدم، وأنزل عليه القرآن وأيده بالحجة والبرهان، فهو رسول مصطفى ونبي مجتبى، نبي عظيم وإمام كريم، قدوة للأجيال وأسوة للرجال. هذا النبي العظيم لا تحصى فضائله، فهو خير خلق الله، تجمعت فيه جميع الأخلاق والصفات الحميدة والنبيلة. أيها الأحباء، سوف أتكلم في هذه الخطبة عن بعض فضائل النبي صلى الله عليه وسلم. وقد ظهرت آثار اصطفاه الله لنبيه صلى الله عليه وسلم في جوانب كثيرة. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وإنك لعلى خلق عظيم، الآية. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Bayan isar da yabo, godiya da jinjinawa zuwa ga Sarki Allah, Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman yafiya zuwa ga Allah. Haka kuma muke neman shiriya na Allah. Haka muna tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba za ka samu wanda ya isa ya batar da shi ba. Haka kuma duk wanda ya kauce daga barin tafarki na Allah da manzon Allah, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba za a samu wanda ya isa ya shiryar da shi ba. Ina shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, baya da abokin tarayya. Haka kuma nake shaidawa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Ya ku yan uwaye mu'minai, ina yi makaina wasilci da yan uwaye duka baki ɗaya da tsoron Allah. Wannan da Allah madaukakin sarki ya sanya gabannin dacewanka duniya da lahira sai ka kasance tare da mazowa takawa. Allah madaukakin sarki ya girmama mu wa'anga al'umma da wanga sha'ani na takawa. Duk wanda ke neman girmama, wanda ke neman girmamawa, wanda ke neman Allah ya ɗaukaka shi, labudda sai ya kasance yana tare da mazowa takawa. Inda Allah madaukakin sarki ya ambaci a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce wata zawwadu, lalle ne ku riki guziri gabanin ku hadu da Allah madaukakin sarki gobe kiyama, fa inna khairaz zadi taqwa. Kamar mai tambaya ya ce, Allah, wani guziri za mu riki gabanin mu hadu da kai? Sai Allah ya ce lalle mafi alherin guziri shine takawa. Duk wanda ya hadu da Allah da takawa, lalle mai shin nan zai dace in Allah ya so ya yarda. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya ambaci a cikin Alkur'ani mai girma inda yake magana ƙarƙashin waɗanda ke tsoronsa, ƙarƙashin mazowa takawa, inda Allah ya ce inna lil muttaqina, lalle kaga mazowa takawa waɗanda ke tsoron Allah, inda rabbihim, a gun ubangijinsu Allah madaukakin sarki, jannatin na'im, Allah ya musu tattalin aljanna ma'abociyar ni'imomi mabambanta. Allah ya sa mu cikin mazowa takawa, Allah kuma ya ba mu aljanna da duk ni'imomin da ke cikin aljanna. Ina yi ma kaina har yanzu wasilci da yan uwaye mu'minai baki ɗaya. Duk wanda ke neman shiriya, duk wanda ke neman Allah ya shiryar da shi nan ga duniya, haka kuma yake neman shiriya da dacewa gobe kiyama, to labudda mai shi ya siffatu da takawa. Wannan da ya kasance alama kenan mai matukan girma. Duk alamun da musulmi ke tare da shi, in baka da takawa, to ka san wannan alama ba alama ne da ke burge Allah madaukakin sarki ba. Sa'an nan mu yi faman yakan son zuciya, domin abin da ke lalatar da tsoron Allah, abin da ke lalatar da takawa shine bin son zuciya bi qadril imkan. Ka yaki son zuciyanka gwargwadon iyawanka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi girman jihadi shine jihadin da mutum ke iya yakan son zuciyan shi lokacin da yake son ya kauce daga barin bin Allah madaukakin sarki. Babu wanda an kafi karamtawa duniya kamar wanda Allah madaukakin sarki ya mamaye shi da takawa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu cikin mazowa takawa. Ya ku bayan Allah, lalle Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya ambaci ma annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, inda Allah ya ce ma annabi wa anzalallahu alaika, lalle Allah ya saukar akan kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama alkitaba, shine Alkur'ani, wal hikma, haka kuma ya baka hikima, wato sunnoni da za su fassara ma Alkur'ani, wa allamaka ma lam takun ta'lam, haka Allah ya karantar da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abin da jiya ka kasance baka san shi ba, wa kana fadlullahi alayka azima. Sabida wanga Qur'ani da hikima da karantar da kai abin da baka sani ba, lalle ka san Allah ya maka falala mai matukan girma. Duk wanda ya baka Qur'ani, ya baka fahimtar Alqur'ani, Ya karantar da kai abin da baka sani ba domin ka zo ka karantar da al'ummansa. Lalle sai Allah ya karantar da annabi, ya masa falala wanda ba wani falalan da ya kai abin da Allah ya yi ma annabi ta hanyar bashi Alkur'ani da sunna, sannan da karantar da shi abin da jiya bai sani ba. Ya ku yan uwaye musulmai, daga cikin rahman da Allah madaukakin sarki ya muna mu bayinsa shine Allah ya aiko muna shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zo yana ba mu bishara, haka kuma yana muna gargadi da azaban da ke tare da Allah madaukakin sarki. Bayan wannan, Allah madaukakin sarki sai da ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama littafi wanda zai karantar da mu ta hanyar da za mu bi Allah madaukakin sarki. Wanga babbar rahama kenan da Allah ya muna. Babu rahma da Allah ya yi ma al'umma na musulmai kaman aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahama mai bi ya zo musu da Alkur'ani, rahama mai bi ya zo musu da sunna, rahama mai bi ya karantar da su yanda za su fahimci Alkur'ani, rahama mai bi ya karantar da su yanda za su samu takawa, rahama mai bi ya karantar da su yanda za su samu aljanna, rahama mai bi ya nuna musu ta hanyar da za su nisanta daga barin wuta na jahannama. Wanga duka baki da Allah ya muna, ya nuna muna lalle Allah ya mamaye mu da rahmansa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan sai Allah kuma ya aiko muna cikin annabawa da manzannan, sai ya zabi wanda ya fi duka baki da ya aiko mini, ya aiko maka, ya nuna ma Allah na ga darajanka, Allah ya ɗaukaka matsayinka nan ga duniya, gabannin ma ka da shi gobe kiyama ya baka aljanna. Shi sa wangan ni'ima na aiko muna annabi, babu wani ni'iman da ya kai sa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mafifitan abin da Allah ya taba halitta. Babu wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin duk halittun da Allah madaukakin sarki yayi. Shine shugaba na 'ya'yan Adamu duka baki ɗaya, tun daga farkon halitta Annabi Adam har ƙarshen wanda za a halicci, annabawan cikin, manzannin cikin, mu'minan cikin, masu takawan cikin, shahidan cikin, dukansu baki da shugabansu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan sai Allah ya zo masa kuma da Alkur'ani. Bayan Kur'ani da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ayyadahu, sai Allah ya ƙarfafa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hujja, da hujja, wal burhan, da bayanai. Annabi bai ce ma yi kaza sai ya zo maka da hujja. Annabi bai ce ma yi kaza sai ya ma bayani ya za ka yi. Kisa addinin musulunci haske ce, komi da kaga an ce kai yana da hujja, komi da kaga an ce kai akwai bayanin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar. Fahuwa Rasulullah, wanga da muke maganan shi shine manzo na Allah Mustafa, wanda Allah ya zabe shi cikin halittu, wa nabiyyun mujtaba, shine kuma annabin da Allah ya zabe shi ya ɗaukaka shi cikin al'umma na musulmai, nabiyyun azim, annabi ne da Allah ke ga girmansa, wa imamun karim, haka kuma limami ne mai karamci. Duk limaman duniya Annabi Muhammad shine limamin su. Kudwa shine abin kwaikwayo, abin da in kana neman ka dace nan ga duniya sai ka kwaikwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin kuma biyayya ne. Lalle akwai kuduwa, akwai uswa. In kaga an ce kuduwa, kana iya kwaikwayon wani, amma uswa annabi gaba dayansa ana kwaikwayo ne. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke da wanga siffofi duka baki ɗaya. Hadha annabi, wanga annabi da muke maganansa, al'azim, lalle ne Allah ya ɗaukaka lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda da mu zauna yau mu ce za mu kidaya, za mu ƙirga falalolin da Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiyama ta saya ba mu kare ambaton falalolin da Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa khairu khalqillah, shine daga cikin halittu na Allah mafi alherin halittu na Allah. A ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tajma'at fi, ta tattaru jami'ul akhlaq, dukkan halayya na gari tana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu siffa guda na alheri, Babu hali ɗaya na alheri da zaka gane shi tare da wani ba shi ƙarƙashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka zaka samu wani siffa, halayya kyawawa tare da Annabi, duk duniya baka samu wanda ke tare da wannan halayya. Shine wanda Allah ya turo mini, shine wanda Allah ya baka, shine wanda ya zo maka da Qur'ani, shine wanda ya zo maka da sunna, shine wanda ya zo maka da hujja, shine wanda ya zo maka da bayani. Kawai abin da Allah ke so ne ka san ya ɗaukaka ka bayan yana maka bayanin falala na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Halayyan Annabi dukkan su baki da kyawawa ne, sannan halayya ne kuma nagari wanda ana fatan musulmi duka baki da su kasance sun kwaikwayi. Ya koyan uwaye musulmai, yau a ƙarƙashin hutuba da za mu yi, gajeriyan hutuba, za mu dan yi magana kadan daga cikin falalolin da Allah ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda babu wani ƙwaya ɗaya na halitta da Allah ya bashi wannan falala. Shi kadai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi da wannan falala, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan falalan ba za mu ambaci ka ji daɗi ba, ba za na ambaci ka more ba, ba za na ambaci mu more ba, a'a, za mu nuna ma wa'annan falaloli ta nuna ma wajibcin yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, ya nuna ma wajibcin karɓan manzanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na sa'an nan da masa biyayya cikin duk lamarin da ya ba da umarni, sa'an nan kuma nisanta daga barin duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana. Cikin Qur'ani da Allah ke nuna ma matsayin Annabi, sunnoni da ya bayanin matsayi na Annabi, abu kawal ƙwaya guda Allah ke so cikin waɗannan bayanai da yake ma game da Annabi. In ya ce ka yi, ka yi, in ya ce ka bari, kawal ka bari. Sa duk wanda ya san matsayi na Annabi yake saba ma Annabi, bai more matsayi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle waɗannan siffofi da za mu yi magana sun bayyanu, wanda zai ma bayani ya nuna ma me yasa Allah ya zabi shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan falaloli, waɗannan akhlaq, halayya na gari suna nan ne mabambanta, insha Allah subhanahu wa ta'ala, yanda Allah ya faɗi cikin Alkur'ani mai girma, inda yake zance da Annabi ya ce wa innaka, wai kaga kai Annabi da nake magana da kai, lalle kaga Allah na tabbatarwa, la ala khulqin azim, kana kan waɗansu halayya masu girma. Ba wai kana da halin ba, kai ke kan halin. Wato annabin ma ya fi ƙarfin halin da ake bayani. Shi sa Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim, lalle ne kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana karkashi, kana tare da waɗansu halayya na gari. Duk baiwa da zaka ga tare da wani, to Annabi ke sama da wannan baiwa. In kyautayi ne, Annabi ya fi ka kyautayi. Ilimi ne, Annabi ya fi ka ilimi. In hankuri ne, Annabi ya fi ka hankuri. In duk ni'imomin da ka san da halayya da za mu ambaci, zaka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana bisa kan wannan halayya, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tausayi ne, sadaka ne, baiwa ne, Annabi na tare da wa'anga lamurra duka baki ɗaya. Karkashin ma ka nuna Annabi ya fi kowa, ba wanda ke da irin sifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taba ambato ya ce la ba. In dai ka tambaye Annabi abin da yake da shi, lalle sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya baka. Shi yasa Farazdak da ya zo yabon jika daga cikin jikoki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ali ibn al-Husayn, Ali dan Husayn, wanda ya kasance jika na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya kai wurin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma qala la qattun illa fi tashahhudihi. Annabi bai taba cewa la, Annabi ban ce jira zan baka, Annabi ina so ya ce bar anjuma, bani, Annabi ya baka. Bai taba cewa la dai cikin tashahhudin shi. Laulat tashahhud, ba don tashahhud ba, kanat la'ahu na'amu, da lan Annabi ma ya zama na. Inda Annabi ke cewa la kade shine cikin ashhadu an la ilaha illallah. Wanga ya nuna ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya mamaye shi da ni'imomi mabambanta. Banda wannan, cikin ababen da ke nuna ma Allah ya zabi Annabi, ya bari ya zama fiyayyen halitta, ya zama fiyayyen ba annabi, ya zama fiyayyen manzo, shine na ɗaya, Allah ya sarkake dangantaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iskanci, Shashanci da lalaci da aka yi zamanin jahiliya, za ka samu nasaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su alakantu da wannan lalaci ba. Me yasa? Domin daga cikin sosunsu zai zama wani abu gaba. Sai Allah ya sarkake Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin riwaya na Imamu Muslim, wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake buga ƙirji, yake bayanin dangantakan shi, me ya ce? Yace istafa Kinana, Allah ya zabi Kinana min walad Ismail, daga cikin ‘ya'ya na Ismail, wastafa Quraish, haka Allah ya zabi ya ɗaukaka Quraish min Kinana, a cikin Kinana, wastafa Quraishan, haka kuma Allah ya ɗaukaka ya zabi Quraish min Kinana, daga cikin Kinana, wastafa min Quraish, Allah ya ɗaukaka kuma daga cikin Quraish Bani Hashim, wanda suka zama ‘ya'ya na Hashim, wastafani, shi Allah ya zaɓe ni, ni ya ɗaukaka ni min Bani Hashim, daga cikin ‘ya'ya na Hashim. Annabi na nuna ma dangantakan shi ne, shi yasa duk abin da ya zo maka da shi abu ne da zaka kwaikwayi, domin jiyan shi na da kyau, yau shi na da kyau, goben shi ma na da kyau. Shi kada Allah madaukakin sarki ya yi ma wanga lamari. Na biyu, akwai ranar da Annabi ya samu kanshi shi da yara na wasa, sai Allah ya turo masa mala'ika. Da mala'ika Jibril ya zo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kame Annabi, ya bare ƙirji na Annabi, ya fidda zuciya na Annabi, ya wanke da ruwa na Zamzam a cikin kanshi na zinariya. Bayan ya kare, ya tada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mala'ika ya ce mai, haza, kaga abin ga da na fitar a cikin zuciyanka, haddu shaitani minka, wanga ne rabo na shaitani da ke cikinka, mun fitar. Shaitani bai da rabo a cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda ya buga ƙirji ya ce shi shaitanin shi an mai da shi musulmi, babu abin da shaitanin Annabi ke karantar da shi dai alheri. Babu wanda Allah ya ma wanga falala sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Banda wannan, Allah kuma a cikin Alkur'ani mai girma ya nuna cewa Annabi Allah ya kiyaye shi, babu yanda za yi a samu makiya su iya su rinjaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah ya kiyaye ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin makirci na makiya. Annabi kada ke da wanga falala. Banda wannan, ga wahayi wanda Allah ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi bai zance sai dai abin da Allah ya ce ya karanta. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanga duka baki da falala kenan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na gaba shine cikamakin annabawa, sa'annan manzannai. Bayan Annabi babu wani ba annabi, bayan manzon Allah babu wani manzo. Me yasa? A nuna ma addinin shi, falalan shi da matsayin shi da kambaman shi zai ɗaukaka har gobe kiyama. Babu wani ba annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar misali shugabanci, sarauta ne. Sai yau kai ne sarki, shaka ce gobe an ba wani, kaga an manta da kai, wani za ta maganan shi. Amma da aka ce kai ne ƙarshen sarki, wanga ke nuna ma cewa matsayinka ya ɗaukaka a gun Allah madaukakin sarki. Shine cikamakin annabawa, bayan shi ba wani ba annabi da zai zo. Allah ya fari cikin Alkur'ani mai girma, ma kana Muhammadin, Annabi bai kasance ba aba ahadin min rijalikum, bai kasance ɗaya daga cikin babannin mazajenku. Sai Allah ya ce walakin, abin da ya ci ku sani ne, Rasulullah, manzo ne na Allah, wa khataman nabiyyin, sannan shine cikamaki na annaba, ƙarshen ba annabi da zai zo kenan. Bayan ambaton kadan daga cikin falala na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yanzu za mu duba daga cikin ababen da Allah ya ba Annabi Muhammad wanda bai ba wani ba annabi ba, wanda ya ba manzon Allah bai ba wani manzo ba. Na'am. Na'am. Kamar yadda Imamu Shafi'i ya ambaci ya ce babu wani falala, babu wani masayi, babu wani mu'jiza da Allah ya taba ba wani ba annabi da bai ba annabi irin shi da wanda ya fi shi ba. Menene mu'jiza? Abinda ake nufi da mu'jiza shine abinda Allah ke ba ba annabi ko manzo. Na gaba wannan abu na ƙarfafa manzancin wannan manzo. Na ƙarshe ba wanda ke iya zuwa da wannan lamari, shine mu'jiza. Duk abinda Allah ya ba manzo ko ba annabi shi kaɗai, Ba wanda ke iya zuwa da wannan lamari. Sa'annan wannan abu na tabbatarwa wannan bawan Allah manzo ne na Allah. To wannan abu ake kira mu'jiza. Amma duk abin da aka ba wani wanda ba annabi ba, ba manzo ba, wanda ya kasance wani falala ne, wani matsayi ne, to wannan abu ba kiran shi mu'jiza, ana kiran shi karama. Kaman karaman da Allah madaukakin sarki ba daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun fito majalisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga dare yayi duhu, sun rasa hanyan da za su bi. Matsayi na al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya zo musu da karama. Wani karama? Sai ya bar wata ya zama musu shi ke nuna musu hanyan da za su bi. Wata ya sauko yana haskaka musu hanya. Da suka kai hanyan da za su rabu, wan zai bi nan, wan ya bi gefe, sai watan ya rabu biyu, na wan ya tai da shi, na wan ya je da shi. Babu waɗanda suka samu wanga matsayi sai dai al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya nuna ma Annabi ya ɗaukaka, sannan al'ummansa kuma Allah ya ɗaukaka su. Abu na gaba, kamar yadda mun ka sani, Annabi yana cikin ulul azmi, sa'annan shine ma shugabansu. Cikin annabawa da manzai akwai biyar da Allah ya zabe su, su ne cabinet messengers na Allah, su ne cabinet annabawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Nuhu na ciki, ga Musa, ga Isa, ga Ibrahim, sannan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To cikin biyar kuma shugaba shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga matsayi kenan da Allah ya ba Annabi, ba ba wani ɗaya daga cikin manzannai ko kuwa annabawa da Allah ya taba turo su a nan ga duniya, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na gaba, mu'jiza da karama da falalan da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ba wani ba, shine wanda ya kasance duk ba annabi da manzo akwai wani addu'a da Allah ya ba kowa dama ya roke shi ya biya mai buƙata. Amma da ya kai kan Annabi sai ya ce ma Allah, ban son a biya min wannan buƙata nan duniya, a jira in aka kai kiyama na roki ma al'umma na. Kowane ba annabi bukatan shi ya biya nan duniya, kowane manzo Allah ya biya masa buƙata, amma Annabi ya ce Allah a bar min nawa gobe kiyama. Ai shi yayi nuni da Annabi ya zo barin duniya, ana ce mai Allah ya baka dama ka zabi duniya da lahira, ya ce Allahumma ummati, Allah al'umma na, al'umma na. Annabi ya damu da kai, ya damu da ni, ya damu da mu duk baki ɗaya. Kawai abin da Annabi ke so ne mu masa biyayya. Bayan mun san falalan ga na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda bai yi shirka ba zai samu wanga addu'a na ceto gobe kiyaman Allah ya ba Annabi dama ya yi ceto insha Allah subhanahu wa ta'ala. Banda wannan kuma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kade Allah ya bashi matsayi gobe kiyama. Farkon wanda zai tashi gobe kiyama shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Farkon wanda zai yi ceto shine Annabi. Farkon wanda za ceci shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da an taso kiyama, duk annabawa ta kansu suke, duk manzannai ta kansu suke. Za a je wurin wani ya ce nafsi nafsi, a je wurin kowa, kowa na nafsi. Sai shawara ya zo, mu je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ma kala la qattun, bai taba cewa a'a ban iyawa ya zan yi. In ka zo mai bukatunka sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya biya. Da an zo gabansa a ce ga matsayin da muke nema a je muna a gun Allah, mun gaji, mun bi nan rana, zufa, gajiya, azaba, masifa, wuta, mun gaji, abin da muke so ne a je gaban Allah a roki muna, Allah ya muna hisabi. Annabi ya ce abin da kuke so kawai kenan? Kawai sai Annabi ya ce ana laha, ana laha. Wanga rana rana na ne, rana na kenan da Allah ya ajiye min. Dama an bani dama na yi addu'a Allah ya biya, na ce a'a, a bar wanga rana. Me kuke so mu ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hisabi? Nan da nan Annabi za shi gaban Allah, ya je ya yi sujjada. Annabi na sujjada, Allah na kunyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin Alkur'ani ka bibi, babu inda Allah ya taba kiran sunan Annabi gaya ya ce ya Muhammad, Allah bai taba yi ba. Duk inda zai kira shi sai ya dibiya mai kambarin annabci ko kuwa manzanci. Amma duba cikin Qur'ani akwai da Allah ya ce ya Musa, ya kira Musa gaya, ya Ibrahim gaya, Nuhu gaya, duk annabawa gaya. Amma Allah na kunyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irfa ra'sak, daga kanka, wasal, tambaya, tu'ta, zan baka, washfa, ka nemi shafa'a, tushaffa, zan baka dama kai ceto. Shi Annabi ya ce Allahumma ummati, Allah al'umma na suna neman a musu hisabi.
Shi Allah ya ce ma Annabi, je ka ba su labari, ni da mala'iku za mu zo a musu hisabi, na aljanna ya shiga, na wuta na jahannama ya je wuta na jahannama. Ba mai matsayin ga sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Allah ya turo maka, shi Allah ya turo min, shi ya zo da Qur'ani, shi ya zo da sunna. Aka ce bi Qur'anin, bi sunna. Ba wanda ke ce ka bi, ka duba wanda ya zo da shi, wanda bai da wani matsayi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba wanda ke da wani matsayi da ya kai nashi shine wanda ya zo maka da Alqur'ani. Shi yasa la budda mu girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan matsayi Allah ya masa alkawari, kamar yadda ya faɗi cikin Alkur'ani mai girma, wa minal layl, a cikin dare ya kai annabin kowa na bacci, fatahajjad bi, kai tashi kai tahajjudi, nafilatan lak. Allah ya kara ma sallan dare kan Annabi wajibi ne. Asa me yasa ake son kai wannan sallah? Asa la Allah ko kad lalle ne Allah zai ɗaukaka matsayinka gobe kiyama. Wanga tahajjudi da wahala da Annabi yayi duniya, yayi ne domin ni, yayi ne domin kai, yayi ne domin mu duk baki dai mu ci moriya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu guda kawai yake nema a gunka in kana neman ka ci moriyan wanga ceto, shi ne ana kiran sallah ka bi mai kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, faɗi wani. Ashhadu an la ilaha illallah, faɗi wani. Hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata, har mai kiran sallah ya kare. Amma dukan mu nawa muke yi? Kana taimakon Annabi kaman da kuriya da vote, Allah matsayin nan ba shi. Amma kai ana kira lokacin kake shan alewa, ana kira lokacin kake duban TikTok, ana kira lokacin kake Facebooking, ana kira lokacin kake duban waƙa, ana kira lokacin kake maganganu na asha, ana kiran sallah har a kare kai baka wulga ma Annabi vote ba. To ta kaka kai gobe kiyama zai fi da kai maka ceto? Ba ka samu. Kawai abin da Annabi kenan, kar kai shirka. Sannan ana kiran sallah yi wanga lamari, sannan ka masa addu'a wanda zaka masa vote. Ka tambaye kanka, jiya ka masa vote? Sallah asuban ga ka masa vote? Da ake kiran juma'a ka masa vote? Ba kai ba. To ta kaka kake gan matsayin da Allah madaukakin sarki ya ajiye ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Na gaba, Allah madaukakin sarki a cikin matsayi da falala da Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Allah ya alakanta sunan shi da suna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunan Allah, Allah ya zabi ya kuma ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa mawakin shi Hassan bin Thabit, wurin yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wurin kambama Annabi, nuna daraja na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me ya ce? Wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi. Allah daga cikin sunan shi ya alakanta sunan shi da suna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idza qala al mu'azzin fil khamsi ashhadu, duk lokacin da mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai dai jira ka ji me kuma zai faɗi. Sai ya kira sunan Annabi. In yayi kuskure ya ce wa ashhadu anna Isa rasulullah, bai da kiran sallah. In ya sa Ibrahima, bai da sallah. Kawai sunan da Allah ke so a sa wurin bayan an buga sunan shine sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa damma ilahu isman nabiyyi ila ismihi liyujillahu, domin Allah ya ɗaukaka matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idza qala al mu'azzin fil khamsi ashhadu, duk lokacin da mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, abu na gaba zai ambaci suna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa shakka lahu min ismi, sai Allah ya yanki wani sunan shi ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fazul arshi mahmudun, wanda ke riƙe da al'arshi shine Mahmudun. Sai Hassan ya ce wa haza Muhammadun, wanda kuke ganin ga shine Muhammad. Kaga Mahmudu da Muhammad, wake da wanga matsayi? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya zo maka da sunna, shi ya zo maka da kaza, shi ya zo maka da kaza, kace kai ba ka yi arabu da kai. To bawan Allah, wa kake nakasa daraja? Kana nakasa daraja na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matsayi kenan na Annabi. Wani zai ce to ga Adam, ai mala'iku sun masa sujjada. Ba Adamu suka yi masa sujjada ba, su yi ma Allah sujjada, amma ta bin umarnin Allah da ɗaukaka mai matsayi na Adam. In kana ga wanga matsayi ne, to ga mala'iku ai sujjadan so guda suka yi. Tun jiya da aka halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har kiyama ta saya, mala'ikun gaba ɗayan salati suka yi ma Annabi, da Allah karan kanshi yana yi ma Annabi salati. Gwada muna wa Allah ya masa salati cikin annabawa da manzanni? Babu shi. San Adamu an masa sujjada, ga mala'iku suna yi ma Annabi mai salati. In ba su yi ba, Allah zai kasance ya azabtar da su.
Dama mala'ikun ba su kaucewa daga barin umarni na Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi ma annabi salati. Da ya nuna ma wan, she ya nuna ma me yasa ya ma wanga bayani. Ya ayyuhal lazina amanu. In dai kai mu'mini ne, shi Allah ya ce, ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma ku yi ma annabi salati. Tambaye kanka tun jiya Alhamis marance, salati nawa kai ma annabi? Yau da kake zuwa Juma'a nawa kai? Niyan ka ka kare sallah nawa za ka yi? La'asar nawa za ka yi? Gabanin magariba ta shiga nawa za ka yi? Allah da mala'ikunsa umurni, duk wanda bai ma annabi salati, Allah madaukakin sarki sai ya azabtar da kai, rayuwanka ba ta haske nan ga duniya. Na gaba, in ka ce Annabi Yusuf Allah ya ba shi mulki na Misra, to Allah ya ba annabi mulkin duniya gaba ɗaya har gobe kiyama. In ka ce Annabi Yusuf kyakkyawa ce, har mata da suka gan shi suka ce ma haza bashar, wan ba mutum ba ne, in huwa illa malak, wan mala'ika ne cikin mala'ikun ma mai girma. Mata kenan da suka ga kyau na Annabi Yusuf, inda idonsu ya buga na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sun san Yusuf ba kyakkyawa ba ne. Kyau kenan Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In Annabi Yusuf yana iya fassara mafalkayya, je ka ji na annabi. Gabanin kai mafalkin, annabi na ya baka labarin me ya faru jiya, me ke faruwa yau, me zai faru gobe. Allah ya bashi wannan matsayi. Akwai wanda ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne? Bashi. Duka matsayin ga abu guda Allah ke so wurinka. Kawai in annabi ya ce ka ce na ji, in ya ce bari ka ce na bari, kawai shikenan. Amma duk wanda bayan ka san matsayin ga yi ban yi, baka san matsayi da darajar ga na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga Musa, za ka yi ka ce Musa ya doki sandansa ya raba teku gida biyu. To me aka ba annabi? Annabi shi wata Allah ya bari ya sage guda biyu ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ka ce Annabi Musa ya yi ya buge da doki sandansa ya bar ruwa ya fito ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa ya fito cikin yasan shi. Ai yasan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya bar ruwa na bulbulowa, aka sha, aka yi alwala, har annabi ya ce kun isu, suka ce eh. Annabi ya daga hannun shi, ruwa ya bar fitowa daga cikin yasun shi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi kenan. Shine wanda Abu Hurairah ya zo ya ce ma annabi yunwa, yunwa. Annabi ya ce je akwai wani nono a cikin ƙaramin kanshi, doko. Da ya doko, Abu Hurairah na ga da ce mai sha, ta ga ce akwai Ahlus Sufa, akwai mazuwa yunwa, je ka kira duka. Sha Abu Hurairah ya duba nono, she ya duba shi, kuma a kirawo mazowa yunwa irin shi, shi dai nonon ga ai ba ya samu. Da ya kawo, annabi ya doki nonon ya fara sha. Me annabi ya faɗi ciki tsakanin shi da Allah? Ya ba Abu Hurairah, ya gabanin ba Abu Hurairah aka soma ba wayan da ya kirawo. Da ya daga yana sha, Abu Hurairah ce na yanke ƙauna, ai nonon ga bai kai kaina. Ya buga mai bi ba shi. Haka kowan masallacin ya sha, haka ba Abu Hurairah ya sha. Abu Hurairah ce yanda nonon yake haka da ya gama sha, haka ne kuma mika ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Allah ya aiko maka. Akwai wanda ya kai wanga matsayi? Babu shi. Zaka ce ga Sulaimana, Allah madaukakin sarki ya bashi dama yayi magana da kiyashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam itace ya ce a je a ce mata annabi na kiranta. Menene Allah bai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? In ka ce Sulaimana kenan, shi kada gabanin ka yi imani, she ka yarda annabi Allah ya aiko shi. Duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah kadai bai kara annabi, ba musulmi ba ne. Annabi kenan. Duk darajojin da Allah madaukakin sarki ya ba wanga bawan Allah ya aiko ma, ga ka cikin Aboabo, ga ka cikin Mempasa, ga ka Moshi Zongo, ga ka nan Sabon Zongo. Yi na annabi ka ce ban yi, bari ban bari, bawan Allah, to matsayin ga da Allah ya bashi, me kake nufi? Kana nufi ashe aikin banza Allah ya yi. Shi yasa duk wanda ya rabu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai tabe. Duk wanda ya rabu da annabi zai wulakanta. Kawai abin da ake so ne ka kambama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin matsayin ga da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Muhammad. In ka ce Annabi Isa ya rayar da mamata, shi annabi me aka bashi? Annabi ba she ka mutu ba, zuciyanka da kanshi Allah ya bashi maganin wanke zuciyanka da Qur'ani da Sunna. Ai she ka mutu za ta da kai kawai. A annabi shi ke magana, aljanu, miyagun mutane su ce kai, wani irin magana ke ga?
Akwai wanda ya zo fada na Annabi, da ya shigo Madina aka ce mai, wanga bawan Allah kar ka je kusa da shi, domin mai tsibbu ne, mai dabo dabo, in ya ji magana, in ka ji maganan shi, wallahi ka biye mai. Ya ce ai ni ina maganin masu dabo dabo, kuma rin jin ji shi. Da ya zo fada na Annabi, mukaddima na Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya ji innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh har ƙarshen mukaddima. Da ya gama sai ce faɗi abin da ka kuma sake faɗi. Annabi ya faɗi na biyu, ya faɗi na uku, yana kai na uku shi ne ce ashhadu an la ilaha illallah, na yi shaida babu wani abin bauta da gaskiya ce kai manzon Allah. Wanga tsarin magana mutum yayi kadan ya saranta magana, magana kadan cikin minti ɗaya Annabi ya bari ya fahimci duniya da lahira duka baki ɗaya. Allah ya bashi jawami'il kalim. Annabi ke cewa eh, cikin ɗan Annabi komi na ciki, ba wanda Allah ya bashi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ka zama al'umman shi, ashe kai ya cika ya alfahari, amma Annabi na alfahari da mu. Shi sa bayin Allah dole mu yi alfahari da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki matsayi na Annabi da Allah bai ba kowa ba, yana daga cikin sababin da Allah zai karɓi addu'anka, wallahi sai ka yi ma Annabi salati. Mun taba hutuba nan ƙarƙashin addu'a, ya ake addu'a, yaushe ake addu'a. Daga cikin asbab na addu'a shine ka buɗe addu'anka da yi ma Annabi salati. Jarraba ka dai yau ka gani, kana kare bukatunka, kulle addu'anka da yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, bawan Allah ka gani, sai Allah ya karɓi addu'anka, sai Allah ya biya maka bukatunka. Maganganun ga duka da muke yi, menene abin da muke son mu je da shi gida? Kawai mu iya fahimtar cewa mu yi murna kasancewa muna tare da al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah, kan ka je gida ka ce alhamdulillah kana cikin al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ji daɗi, ka kasance kana da matsayi, kana ɗaukaka kanka domin kana cikin al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka so shi matuka. Wanda baya son Annabi, bawan Allah, musuluncin ka bai cika ba. Dole ka so Annabi. Na gaba, ayi ma Annabi biyayya. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin Alkur'ani mai girma, kul in kuntum tuhibbuna Allah, lalle in dai kuna son Allah da ya halicce ku, shi Annabi ya ce Allah wan gaya muku, fattabi'uni. To kawal abu guda Allah ke so, ku min biyayya, yuhibbukumullah, da bina Allah ya so ku. Mafhumul mukhalafa, duk wanda bai son Annabi, duk wanda bai bin Annabi, bawan Allah, karya kake, baka bin Allah, kuma Allah bai son ka. Allah ya yi tir da kai nan duniya, gobe kiyama kuma zaka cikin mutane na wuta na jahannama. Abinda Annabi ya ce kai kai, ka bar izgili da sunna na Annabi. In ba ka iya yi, kai ka bari. In da ka ce ma sunna ne, kawai kar ka ce ni ban ma iya yi, a yi shirin ma ban yin, baka buɗe baki. Ma yau mu ce shirin ga zan yi, an ga shiri, shi so Annabi. Bawan Allah, kana izgili da shiri na Annabi, yi shirin kawai kar ka. Abinda Annabi ya zo da shi ka bi, abinda ya ce a bari, bawan Allah, ka rabu da shi, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanne kawai abin da muke son mu kai ma sako a cikin hutuba, a yi ma Annabi biyayya, a so Annabi, a girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ya ce a bari, sai a bari, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nan da mu saya da hutuba, daidai da na faɗi baiwa na Allah, kuskuren da na yi a guna da la'alla zamiya na shaitani. Allah ya biya muna dukkan mu baki da bukatunmu. Wa'anda suka kasance sun rasa iyaye, yayanni, ubanni, duka baki da Allah ya jin kansu. Allah sa aljanna ne sadaka, Allah ba su aljanna sadaka. Mu kuma da muke nan, wayanda ke ciwo, Allah ka ba su lafiya. Masu alamun lafiya, Allah ka kara musu lafiya. Allah ka hada hankulan musulmi duk inda ya samu kanshi. Allah ka raba mu da rarraba. Allah biya muna bukatunmu duka baki ɗaya. Dole irin wanga masaya addini na musulunci ya mai da shi dole akan wayansu al'umma a ta musu addu'a. Shine wanda ya kasance yana alheri, mutum ne ka san shi alheri, malami ne, bawan Allah, duk inda ka samu kanka dole kana masa addu'a. Wanda kuma ke tallafa ma al'umma na musulmai ya kiyaso, dole ne in ka samu matsayi ka masa addu'a, Allah ya kiyaye, sannan kuma wa'insu kuma su yi kwaikwayo da shi, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sarki Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi, Allah biya masa bukatunsa. Yan waye da yake tare da su, Allah hada hankulan su duka baki ɗaya. Wanda ke aiki ƙarƙashin su duka baki ɗaya, su ma Allah biya musu bukatunsu baki ɗaya. Limami na wanga masallaci,
Ya dan samu tafiya kadan. Allah madaukakin sarki, inda yake Allah ka kiyaye shi, Allah ka dawo da shi lafiya, zai ci gaba da aikin da aka dora kan shi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kuma duka baki ɗayan mu Allah ya biya mana bukatun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabbatar da alheri cikin rayuwar mu, Allah ya sa mu dace insha Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته. آمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب كما وعدتنا، إنك أنت السميع الدعاء. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.